Hezbollah sama ba. A hannu guda kuma, ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai a ranar Laraba ya haura mutum 350. Isra'ila ta ce ta kashe mayaƙan Hezbollah sama da 180. Gwamnatin Lebanon ta jaddada cewa za ta shiga tattaunawar kai tsaye da Isra'ila ne kawai idan an tsagaita wuta. Ƙungiyar da ke wakiltar filayen jiragen sama 600 a Turai ta ce ana fuskantar ƙarancin man jiragen sama, wanda zai iya shafar tafiye-tafiye a lokutan bazara a bana, mutukar ba a sake buɗe mashigar ruwan Hormuz ba cikin makonni 3 masu zuwa. Tuni dai wasu kamfanonin jiragen sama suka fara ƙara kuɗin tikiti saboda tsadar man. Shugaban ɗaya daga cikin manyan kamfanonin jiragen sama masu rahusa a Turai, Michael O'Leary na kamfanin Ryanair, ya yi gargaɗin cewa za a iya samun ƙarancin man fetur na kashi 50 cikin 100. Ƙungiyar ta Airports Council International ta yi kira ga hukumar tarayyar Turai da ta ƙara yawan samar da man jiragen sama da take samarwa wajen wato domin rage matsalar da ake fuskanta. Yarima Prince Harry na Ingila na fuskantar shari'a a kotu kan zargin ɓata suna daga wata gidauniyar da yake wato da ya kafa tare da wasu. Takaddun kotu sun nuna cewa a watan da ya gabata, gidauniyar Santa Bale, wadda ke tallafawa matasa a yankin kudancin Afirka, ta shigar da ƙara a kansa kuma wasu tsaffin amintattu da suka bar aikin gidauniyar a bara bayan wani rikici. Ba a yi dai cikakken bayani akan abin da ƙarar ta ƙunsa ba. A bara, wani bincike da hukumar kula da gidauniyoyi ta Birtaniya ta gudanar ta gano cewa rikicin da ya barke a bainar jama'a tsakanin amintattu da shugabar gidauniyar Dr. Sophia Chanduka ya yi illa matuƙa ga aikin gidauniyar. Kawo yanzu dai Prince Harry da kuma gidauniyar Santa Bale ba su mayar da martani ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta madalla, a gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanto mana takaitattun labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, filin ra'ayi riga na yau zai mai da hankali ne kan tsadar man fetur a Najeriya da Ghana da makwabciyar wato makwabciya Nijar da ake fuskantar karancinsa. Duk da cewa farashin mai da sauran makamashi a kasuwannin duniya ya faɗi matuƙa bayan sanarwar tsagaita wuta ta makonni 2 a yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran da kuma fatan sake buɗe mashigar Hormuz, al'ummomin Najeriya da Nijar na ci gaba da kokawa kan tsadar man fetur da kuma karancinsa. Alƙaluma sun nuna cewa farashin mai ya tashi da kashi 65 a cikin da wato cikin 100 a Najeriya. A wasu ƙasashen kuma gwamnatoci sun ɗauki matakin ƙayyade farashin domin taƙaita tashinsa. A ƙasar Ghana ma man fetur ya tashi ne daga tsakanin kashi 10 zuwa kashi 17 cikin 100, inda kwata-kwata ba a samun tashin farashinsa, sai dai ba a aka san haka aka samu a ƙasar Kenya, yayin da Afirka ta Kudu kuma aka samu ƙarin farashin man da kashi 1 cikin 100. Sai dai masu sharhi sun gargaɗin cewa farashin mai a kasuwannin duniya zai iya sake tashi na tsawon watanni saboda wasu matsaloli da ke wato za su iya kawo cikas wajen samar da man fetur da rashin tabbas game da makomar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, da kuma wuraren samar da man fetur da aka lalata a ƙasashen Larabawa, da kuma haɗarin jigilar kayayyaki a cikin teku. To domin tattauna wannan batu yanzu haka a ɗakin shirye-shiryenmu muna tare da Farfesa Ahmed Adamu, masanin tattalin arziki kan harkokin man fetur da iskar gas da ke jami'ar Philomath. Akwai kuma Barista Ismail Ahmad, shugaban shirin gwamnatin Najeriya na samar da ababen hawa masu amfani da iskar gas da kuma lantarki. Za mu kuma kasance da shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu na ƙasa, wato Alhaji Abubakar Mai Gandi Shattima, wanda za mu kasance da shi ta wayar tarho, sai kuma sauran mutane da za mu kasance da su su ma ta waya. Amma za mu buɗe shirin ne da sauraron wasu ra'ayoyin 'yan Najeriya da Nijar kan wannan batu.
A gaskiya dai man fetur ya yi tsada a Najeriya ta yadda har ta kai da mutane ba ma iya tuƙa motocinmu mu je inda ya kamata. Yanzu mutum yana ji yana gani, idan ba fita ta zama dole ba, sai dai ka ajiye motar a gida ko kuma ka haƙura ma da fita gabaki ɗaya, saboda shi kanshi kuɗin mota in ka ce mota haya za ka shiga, ba za ka iya biya ba saboda yadda ta yi tsada. Sannan gashi masu ƙananan masana'antoci kamar mu babu yadda za mu yi, dole mu ƙara ma'aikatan mu albashi, kuma sannan customers ɗin ba kamar yadda suke zuwa ba, su ma sun matuƙar raguwa. To halin da ake ciki dai, wannan tsadan man ya sa mutane a cikin mawuyacin hali inda ba zai faɗi ba.
Matsalan da ake fuskanta nan jihar Agadez ta man fetur. Tunda a yanzu ma na ɗan yawato station ya kai biyu ko zuwa uku dai na kusa da mu haka, duk da ma cunkoson ya fara ragewa. A gaskiya ya kawo cikas sosai, saboda ko da daga wannan unguwa zuwa wannan unguwa, masu amfani da wannan kabu-kabu da su a daidaita da ma motoci na mutane haka nasu na hawa waɗanda suke da, ya kawo matsala sosai. Saboda su masu yin wannan sana'a na su a daidaita da mene wurin da ya kamata ma a ce da za a kai ka dala 50 wato ko 60, wani da ka tare shi za a ce maka jikka ko 300. Tunda ko ni ran nan na tsaye da wani a daidaita, maganan farko da ya mini ma ya kawo da zani kai tsaye 300 ya ce mini. Sa'annan zuwa ma musamman ma kamar su asibiti, su kasuwa waɗanda kaga su dole ne mutane sai sun je, ga masu saye da sayarwa ma abin kaga ya kawo cikas, tunda wasu har suka ɗan dakatar da sana'a ma kwana 2 saboda wuyan wannan man. Duk da ma gwamna ya fitar da wani sanarwa na dakatar da masu saidawa bisa titi, wanda ana ga kamar su ne Ummul haba'isun kawo haka nan, saboda an sha zuwa station ana saida ma masu bidina, su kuma da sun tayi suna saida litir jikka 300, wani wuri ma har fiye da haka nan.
A gaskiya wannan tsadan mai da ake fama da shi musamman ma a nan jihar Damagaram wani babban tashin hankali ne ga al'umma, musamman ma masu ababen hawa. Ganin yadda jihar Damagaram take fama da ƙaramcin gidajen mai masu zaman kansa. Muna kira ga hukumomin ƙasar mu Nijar, ya kamata su wadata al'umma da gidajen mai sauƙaƙawa talaka wajen shan mai. Ganin yadda talakawa 160 maimakon gidan mai na mai zaman kansa inda ake sida shi dala 100. Tunda ɗazu da safe na share awa 2.5 ina bin layi a bani mai, sai da na zo gak da ni za a bani mai ya ƙare kenan.
Mayaƙan Hezbollah sama da ba. A hannu guda kuma, ma'aikatar lafiya ta Lebanon ta ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon hare-haren da Isra'ila ta kai a ranar Laraba ya haura mutum 350. Isra'ila ta ce ta kashe mayaƙan Hezbollah sama da 180. Gwamnatin Lebanon ta jaddada cewa za ta shiga tattaunawar kai tsaye da Isra'ila ne kawai idan an tsagaita wuta. Ƙungiyar da ke wakiltar filayen jiragen sama 600 a Turai ta ce ana fuskantar ƙarancin man jiragen sama, wanda zai iya shafar tafiye-tafiye a lokutan bazara a bana, matuƙar ba a sake buɗe mashigar ruwan Hormuz ba cikin makonni 3 masu zuwa. Tuni dai wasu kamfanonin jiragen sama suka fara ƙara kuɗin tikiti saboda tsadar man. Shugaban ɗaya daga cikin manyan kamfanonin jiragen sama masu rahusa a Turai, Michael O'Leary na kamfanin Ryanair, ya yi gargaɗin cewa za a iya samun ƙarancin man fetur na kashi 50 cikin 100. Ƙungiyar ta Airports Council International ta yi kira ga Hukumar Tarayyar Turai da ta ƙara yawan samar da man jiragen sama da take samarwa wajen wato domin rage matsalar da ake fuskanta. Yarima Prince Harry na Ingila na fuskantar shari'a a kotu kan zargin ɓata suna daga wata gidauniyar da yake wato da ya kafa tare da wasu. Takaddun kotu sun nuna cewa a watan da ya gabata, gidauniyar Sentebale, wadda ke tallafawa matasa a yankin kudancin Afirka, ta shigar da ƙara a kansa kuma wasu tsaffin amintattu da suka bar aikin gidauniyar a bara bayan wani rikici. Ba a yi dai cikakken bayani akan abin da ƙarar ta ƙunsa ba. A bara, wani bincike da hukumar kula da gidauniyoyi ta Birtaniya ta gudanar ta gano cewa rikicin da ya ɓarke a bainar jama'a tsakanin amintattu da shugabar gidauniyar Dr. Sophia Chandauka Ya yi illa matuƙa ga aikin gidauniyar. Kawo yanzu dai Prince Harry da kuma gidauniyar Sentebale ba su mayar da martani ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta madalla, a gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanto mana takaitattun labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi riga da BBC Hausa.
To kamar yadda kuka ji a farkon shirin, filin ra'ayi riga na yau zai mai da hankali ne kan tsadar man fetur a Najeriya da Ghana da makwabciyar wato makwabciya Nijar da ake fuskantar karancinsa. Duk da cewa farashin mai da sauran makamashi a kasuwannin duniya ya faɗi matuƙa bayan sanarwar tsagaita wuta ta makonni 2 a yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran da kuma fatan sake buɗe mashigar Hormuz, al'ummomin Najeriya da Nijar na ci gaba da kokawa kan tsadar man fetur da kuma karancinsa. Alƙaluma sun nuna cewa farashin mai ya tashi da kashi 65 a cikin da wato cikin 100 a Najeriya. A wasu ƙasashen kuma gwamnatoci sun ɗauki matakin ƙayyade farashin domin taƙaita tashinsa. A ƙasar Ghana ma man fetur ya tashi ne daga tsakanin kashi 10 zuwa kashi 17 cikin 100, inda kwata-kwata ba a samun tashin farashinsa, sai dai ba a aka san haka aka samu a ƙasar Kenya, yayin da Afirka ta Kudu kuma aka samu ƙarin farashin man da kashi 1 cikin 100. Sai dai masu sharhi sun gargaɗin cewa farashin mai a kasuwannin duniya zai iya sake tashi na tsawon watanni saboda wasu matsaloli da ke wato za su iya kawo cikas wajen samar da man fetur da rashin tabbas game da makomar yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma, da kuma wuraren samar da man fetur da aka lalata a ƙasashen Larabawa, da kuma haɗarin jigilar kayayyaki a cikin teku. To domin tattauna wannan batu yanzu haka a ɗakin shirye-shiryenmu muna tare da Farfesa Ahmed Adamu, masanin tattalin arziki kan harkokin man fetur da iskar gas da ke Jami'ar Philomath. Akwai kuma Barista Ismail Ahmad, shugaban shirin gwamnatin Najeriya na samar da ababen hawa masu amfani da iskar gas da kuma lantarki. Za mu kuma kasance da shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu na ƙasa, wato Alhaji Abubakar Mai Gandi Shattima, wanda za mu kasance da shi ta wayar tarho, sai kuma sauran mutane da za mu kasance da su su ma ta waya. Amma za mu buɗe shirin ne da sauraron wasu ra'ayoyin 'yan Najeriya da Nijar kan wannan batu.
A gaskiya dai man fetur ya yi tsada a Najeriya ta yadda har ta kai da mutane ba ma iya tuƙa motocinmu mu je inda ya kamata. Yanzu mutum yana ji yana gani, idan ba fita ta zama dole ba, sai dai ka ajiye motar a gida ko kuma ka haƙura ma da fita gabaki ɗaya, saboda shi kanshi kuɗin mota in ka ce mota haya za ka shiga, ba za ka iya biya ba saboda yadda ta yi tsada. Sannan gashi masu ƙananan masana'antoci kamar mu babu yadda za mu yi, dole mu ƙara ma'aikatan mu albashi, kuma sannan customers ɗin ba kamar yadda suke zuwa ba, su ma sun matuƙar raguwa. To halin da ake ciki dai, wannan tsadan man ya sa mutane a cikin mawuyacin hali inda ba zai faɗi ba.
Matsalan da ake fuskanta nan jihar Agadez ta man fetur. Tunda a yanzu ma na ɗan yawato station ya kai biyu ko zuwa uku dai na kusa da mu haka, duk da ma cunkoson ya fara ragewa. A gaskiya ya kawo cikas sosai saboda ko da daga wannan unguwa zuwa wannan unguwa masu amfani da wannan kabu-kabu da su adaidaita da ma motoci na mutane haka nasu na hawa waɗanda suke da ya kawo matsala sosai. Saboda su masu yin wannan sana'a na su adaidaita da mene wurin da ya kamata ma a ce da za a kai ka dala 50 wato ko 60, wani da ka tare shi za a ce maka jikka ko 300. Tunda ko ni ran nan na tsaye da wani adaidaita, maganan farko da ya mini ma ya kawo da zani kai tsaye 300 ya ce mini. Sa'annan zuwa ma musamman ma kamar su asibiti, su kasuwa waɗanda ka ga su dole ne mutane sai sun je, ga masu saye da sayarwa ma abin kaga ya kawo cikas tunda wasu har suka ɗan dakatar da sana'a ma kwana 2 saboda wuyan wannan man. Duk da ma gwamna ya fitar da wani sanarwa na dakatar da masu saidawa bisa titi wanda ana ga kamar su ne Ummul haba'isun kawo haka nan saboda An sha zowa station ana saida ma masu bidina, su kuma da sun tayi suna saida litir jika 300, wani wuri ma har fiye da haka nan.
A gaskiya wannan tsadan mai da ake fama da shi musamman ma a nan jihar Damagaram wani babban tashin hankali ne ga al'umma, musamman ma masu ababen hawa. Ganin yadda jihar Damagaram take fama da ƙaramcin gidajen mai masu zaman kansa. Muna kira ga hukumomin ƙasar mu Nijar, ya kamata su wadata al'umma da gidajen mai.